حق قدره مقدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قلوب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قلوب الأقراء فريد داري على الإطلاق حاتم الهتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي إلى الله شيخ إبراهيم مسدد. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المهدر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Yau muna zama na 67, kamar jiya mun yi kuskure ko wajen sawa kamar 67 yau 68 ne kamar haka ko an yi joni, amma na ga 66 66 karatun jiya ya to 66 kamar wannan 67 ne ko? Allah ya taimake mu. Wannan karatu ana magana ne akan wa'inda suke neman ya mutum zai tafi a fadan Allah bayan ka san musulunci, ka samu imani. In ka samu imani to ka tashi daga baccin gafala kenan. Amma in musulunci kake to da sauran aiki a gabanka, domin ka ana buƙatan ka tashi daga baccin gafala. Baccin gafala kuwa shine kar ka damu da ruɗin rayuwa, ruɗi na rayuwa. Duk wani abin da ka gan shi jiya, duk wani abin da ka gan shi shekaran jiya da jiya, yau ya rushe. Ko menene zai halaka. Duk abin da ka gan shi da kyau jiya ba dole ba ne yau ka gan shi, illa Rasulullah. To duk zabure-zaburen duniya, duk inda mutum zai tafi duniya ne, amma annabi shine gaskiya, shine gaskiya. To farkawanka ka gane ya za ka yi ka yi ta'alliki karate da annabin, to a nan ne aikin yake. Shine tashi daga bacci, ka farka kenan. Shine za ka yawaita aiki, shine za ka yi istighfari, ba istighfarin kasuwa ba, istighfari ma'azuni mai izini. Istighfari na kan hanya ba laifi ba ne, za ka yi na gado. Amma istighfari na talqini shine ahabbul a'mali ilallahi adawamaha wa in qalla. Mafi soyuwan aiki a wajen Allah a daɗe ana yi ko da kaɗan ne. Shine abin da in kai in baka yi ba za ka rama. In ka yi wa Allah alƙawari in baka yi ba to za ka rama, sai ka rama. Amma istighfarin kan hanya ba a ramakon shi aksari. In mutum ya samu ya yi shikenan, in bai yi ba shikenan. Amma ya rama ba kowa ba ne, ba mutane aksari ba gine su akan wannan jajircewan ba. Amma wannan wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana ne. Wannan sai sun yi mujahada, sai mutum ya yaƙi kansa, ya hana kansa damuwa, ya yarda zai tsaya a fadan da aka tsaye da shi, shine fadan Rabbul Izzati. Fadan nan daga izinin Sayyidina Rasulullahi ne. Fadan nan wannan izinin ne na ake samun izinin khas, da shi ake amfani.
Abin da yake faruwa, wannan karatu yana koyawa mutane sufanci ne. Rimahu yana nunawa mutane abin da aka bari baya a dawo, a dawo ka yi tadbikin abun. Dan da yawa akwai wayanda suke karanta wazifa amma ba sa bin, ba su ma san makaman abun ba. Imani ya sa suna kan abun, amma sharaɗin abun sun bari. Da sharaɗin abun sun bari, amma a hakan kuma suna zama waliyi. To yaya kuma idan suka bi sharaɗin suka cika? Shine za ka ga mutum za a ga ya karɓa ɗariƙa, ya yi summa, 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 summa. Amma wanda za ka same shi akan kujerar da yake tafiya, bayan ya yi tafiya, in Allah ya taimake shi, ya bi abubuwan da ake yi, in ana riskan abun a shekara guda, shi a wata ɗaya zai riska. Saboda tsayawansa, a wata ɗaya zai riski duk abin da ake nema. Amma wanda bai kai haka ba, sai ka ga mutum ya yi shekara yana karanta ɗariƙa, ya yi shekara 2, ya yi shekara 3, amma bai fahimci inda ma ya sa kai ba. Amma mai wata ɗaya in ya tsaya kan sharaɗinsa, sai ka ga ya yi idrakin abin da wancan bai yi ba. To abin da ake nufi, a koma zuwa ga asalu. Irji ilal asli, ka koma asalin abun, ka gane gini baya yiwuwa a yi masa foundation ɗin gishiri, zai faɗi. Amma a yi masa concrete building, a bata da shi da abin da ake nufi, zai kai yadda ake nufi. To wannan shine ake son duk muridi na ɗariƙa ya bi, in a Ƙadiriya ne ya bi ƙa'idar, in shaziliya ne ya bi ƙa'idar, in hallutiya ne ya bi ƙa'idar. In ko ba haka ba, to za ka samu masoyi ne. Amma duk da haka yana rabauta kuma, har da hakan yana rabauta. Alhamdulillah. Alfaslu rabi ashara, fasali na 14, fi ilamihim, cikin sanarwa, bi annahu yajibu ala kulli man ta'allaqa bi talamizun. Kaga nan mun yi ɓangaren shi shehi da muridi, nan kuma za a yi magana akan yadda ake ta'alliki da shehin. Kullum man ta'allaka bihi, duk wanda shehin da aka yi ta'alliki da shi, wal muridun talamizun, kaman ɗalibul, kaman shehul ilimi kenan, Shehu ta'limi, shi ake ce masa tilmizu. Shi kuma shehun tarbiya ba a ce masa talmizu, sai dai a ce masa muridi. Shehun tarbiya sunan shi muridi, ba a kiransa talamizu, ya ba a kiransa. Duk ja'izi ne, amma kowanne akwai irin maganar da ake mara. Kuma kowanne akwai tsarin da an ka ji an ce ma muridin wane ne, to ai ka san almajirin wane ake nufi. To amma kuma ba a cewa muridi wa malamin shari'a. Malamin shari'a sai dai a ce tilmizu fulani, intisabin da za a mar kenan. Almajirin wane ne, ɓangaren ta'alimi kenan, an gane ilimin zawahiri aka karanta. Amma in aka ce muridi, to shi kuma ya fita daga ilimin zawahiri ya shiga ilimin guyubat, shine ilimin bawatin. Haka malaman suka sa kayansu. Li talabi tarbiyati wal irshadi wal muriduna, kaga muridai, li talabi tarbiyati, saboda neman tarbiya, wal irshadi, kaga at-tarbiyatu wal irshadi, Shehu ta'limi daban, Shehu tarbiyati daban, Shehu tarqiyati daban. To kaga a nan Shehu ta'limi shine ilimin shari'a. Ilimin shari'a, a cikin ilimin shari'a ne ake da ilimin iznul khas, wanda shi kuma ya wuce bayan kana karanta ilimin shari'a ka tumbatsa, ka san menene shari'i wa hakamu, to abin da yake ana buƙatar ka matsa gaba, ka fara wani aiki. Allazina yu'minuna bil ghaibi, shine yayi wallazina amanu inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yayi wallazina amanu sallu alaihi. Kaga an fara shiga wani aiki kenan. Shi wancan ba sanin in kai kaza ladan ka kaza ba ne, a'a, shi imani ne kawai. Eh, imani ne. Saboda haka lissafi a wajensa ba yawan lissafinsa yana wuce duk inda ake nufi, saboda martaba uku ne a cikin musulunci: imanun, islamun, imanun, ihsanun. Wannan martaba uku a shari'a. Martaban masallaci in ya zo sallah, duk mutumin da ya zo sallah a duk gurin da ake sallah a duk duniyan duniya gaba ɗaya, a kowane masallaci, ba kowa ba ne irin imaninsa dai da kowa, ba kowa ba ne. Wani ladansa 10 ne, wani ladansa 700 ne, wani ladansa ba iyaka. Haka haka abin yake, haka kuma manzo Allah ya faɗa. Eh, haka abin yake, haka manzo Allah ya bayar. To kaga man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha, wa man ja'a bil hasanati falahu sab'ami'ati dhifin. Ka gani, kuma ɗaya ne, aiki ɗaya ne. Wa man ja'a bil hasanati falahu ajrun la yanqadi biduni hisabi. Aiki ɗaya ne. Wannan ka ce la ilaha illallah a kujeranka, lada 10. Wannan ka ce la ilaha illallah a kujeransa na imani, lada 700. Wannan ya ce la ilaha illallah a kujeransa na ihsani, ba adadin lada. Kuma ba cuci kowa ba, aikin da kai ne aka kai ka level ɗin. Kuma ko ka yadda ko baka yadda ba, ko a gwamnatance haka ne. A duniya ma akwai level ɗin da za ka zo aiki, in aka ɗauke ka a grade, I mean, a level kaza misali aiki, wanda yake level 6 ko level 7 misali, ladansa da irin aikinsu ɗaya, ofis ɗinsu ɗaya, aikin da zai yi ya sa hannu haka a bashi 10,000. Wancan mai level 14, aikin da in ya sa hannu ba irin wannan kuɗin za a bashi. Mai level 17 ba irin wannan, kuma signing ne kawai. Signing ne, saboda me? Saboda matakin da ya taka a duniyance, da yanda wancan ɗin ma ya taka a duniyance, da wancan ɗin ma yanda ya taka a duniyance, haka abin yake. Har aka yi gurin da ba kiɗan ya ladan ba. Haka ne. Duk mutumin da ya ce maka ya ƙi yadda da wannan, to bai san ma Allah ba kwata-kwata, bai san shi ba. To kuma abin da ake nema a san Allah da dalili. In aka ce maka kaga sa'at biyu ka ala an tu'allimani mimma ulimta rushdan, Annabi Musa ya ce wa Hadaru, saboda shi littafinsa gabaki ɗaya hudan ne. To me bambancin huda da rushudu? Akwai bambanci. Sa'ati biyu uka, amma kaga a taura kawai, a taura sura 1000 ne, aya miliyan 1 ne. A taura, duk cikin attaura hudan ne. Amma annabi Isa duk nashi kuma rushudu ne. Saboda haka akwai bambancin tafiyan annabi Isa da tafiyan Annabi Musa. Annabi Muhammadu shi kuma ya haɗa su ne gaba ɗaya. Tsakanin hudan da rushudu shine alƙur'ani ya tattaro, sai ka ga bakara sai ya ce maka Annabi Musa a taura ne gaba ki ɗaya. Maryama sai ka ga annabi Isa ne gaba ki ɗaya. Sai ka ga irin maganan da Allah yake a wancan kujerar da bambanci da irin maganan da Allah yake a bakara. Ba iri ɗaya ba. To in mutum ya tafi yana karatu a sunan yana karatu, To in bai koma talƙini malamai ne suka koya mar karatun ba, in ya ɗauki littafin a kasuwa ne za a sha wahala. Shi yasa wanda suke ɗaukan Jawahir Ma'ani, in ka zo ka gansu to daƙiƙai da su zamo a wajen, ba wajen malamin ba, a wajen daƙiƙai ne, ba a wajen malamin ba, saboda larabcin abin da ake neman a aji ba zai iya bambancewa ba, saboda hudan daban, rushd daban. Me yasa Annabi Musa ya nema sa'atbi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushdan, mimma ullimta rushdan, abin da ya ce kenan. Ina son bi ka dan ka sanar da ni a rushudu, kuma rushudu a Hausa shirya. Annabi Musa ba shi da irshadi kenan? Ba haka ba ne. To haka kuma abin yake. To kaga a tarbiyatu wal irshadi wat ta'limu, kaga ya hada maka abu guda uku. A tarbiyatu wal irshadi sai ya ce wat ta'limu, ta'limu shaw ta'limi, a tarbiyatu shaw tarbiya, a tarqiyatu shaw irshadi. Su da irshadi suke tafiye da lamarinsu. Iza manna Allah ta'ala alaihi, idan Allah ya baiwa ga mutum bi wujudin da samun manhu alamu, wanda ya fi ilimi, manhu alamu. In Allah ya maka baiwa ka faɗa hannun mai ilimi, ko mu ce a alamu a nan wa akmalu minhu, in ka faɗa hannun alamu wa akmalu minhu an yansali hannu daga ka karanta mu, in aka karanta daga kan rashada zuwa muhtasar a mazhaban Malikiya muna ganin an gama. A mazhaban Malikiya in aka fara daga rashada zuwa ga nan an gama. To abin da yake faruwa, kaga menene ya kamata sai ka samu alamu minhu, waye malamin da ke gaba da shi? To malamin da ke gaba da shi, shi kuma sai ka koma wajensa. Wa akmalu, waye mafi akmalu kuma wanda ya tara abubuwan ya gama neman ilimin. Shi yasa idan mutum yana da hankali, malaman malamai ne, eh, malaman malamai ne, malaman malamai ne bi kulli manan sun kai. A nan garin wanda ya fara haddace sittu sihahin makaho ne kuma ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne, shine Malam Yahaya makaho a garin gaba ɗaya. Sufi Abdulhamid kujeransa ya hau. Sufi Abdulhamid, Shehu Abul Fatih shi tarbiyansa. Sufi Abdulhamid irin wayannan dai a duba a ga yaya ake, sai malami ya zamo malami cikakke tukunna sai a ce a Afirka, ba Afirka ba, Malam Abdullahi alƙalin Shandam, in dai ɓangaren ilimi ne rasmi na rubutu, ɓangaren ilimi daga bangon ruwa zuwa bangon ruwa ba wanda yake shakkansa, ba wanda. Malam Abdullahi alƙalin Shandam. Shehu Ibrahim da ya zo shi ya masa tajadidin ɗariƙan Tijjaniyarsa. Sai malami ya tumbatsa ya kai inda ya kai sai ya dawo almajirin Shehu Ibrahim. To me yasa? Kaga ai ba wasa ba ne. To yanzu wayannan malaman da ake cewa su ne shehana, ni ban cirewa wani hula ba, ni ban cirewa wani hula ba. Domin akwai abin da na zo da shi ba zai iya karantar da ni. To ta yaya za ka zamo malami na wanda abin da nake so ka karantar da ni ba za ka iya ba? Irin wannan abubuwan a hargitse. Yanzu misali, na yi karatu a jin Shehu Lawan Adam, baya kallon makama, baya kallo. Shehu Lawan ya yi karatu a hannun alƙalin Shandam.
Ya yi karatu har ya mutu yana karatu a hannunsa. To ni kuma na yi karatu a wajen Shehu Malam Lawan, amma Maqamatul Hariri baya kallo. Baya kallo. Ya za ka yi ka haɗa kanka da irin wayannan? Wanda idan mutum ya karanta Maqamatul Hariri a ɓangaren Larabci kashi huɗu ya samu ɗaya. A duniya kashi huɗu ya samu ɗaya. Inuwa Ali Turakin Jos shi kuma ya haddace Maqamatul Hariri. Kuma a wajen wa? A wajen Shehu Malam Yahuza Zaria, shine almajirinsa. To ya za a yi a ce malamanmu ne jahilai? Ta ina? Ai abin kawai rufa ido kenan. Kuma a ce dole mu yadda su ne jahilai, wayannan 'yan turgaɗan kuma su ne malamai. To ta ina? An yi wannan zama wata rana lokacin da malam na annabi ya rubuta Annahu Luwabi hannan da ya rubuta albayan aka gabatar. Shehu Balarabe Dauda yana zaune. Shehu Malam yana zaune. Turaki yana zaune. Shikenan. Ni ina daga cikin masu wazi a gurin. Shehu Malam Mutari yana daga ciki. Ma Nazifi Albayan yana daga ciki. Abdurrahman Lawal yana daga ciki. Da Abdurrahman ya ɗauki littafi ya yi magana a albayan muka aka yi, sai ya ce la ƙaddarallahu, Allah kare ƙaddarta in an ce Dr. Gambo Hamza ya rasu a Plateau ba su da marji'i akan lugatul Arabiya. Sai sake cewa la ƙaddarallahu, a Plateau idan an ce Khalid Aliyu ya rasu ba su da marji'i akan lugatul Arabiya. Sai ya ce shi ma la ƙaddarallahu in an ce shi ma baya nan, shi ma ba marji. Yana gamawa sai na ji abubuwa nawa ya tashi, sai aka bani loudspeaker. Bayan an gama sai na ce alhamdulillahi, sai na faɗa masa gidan ilimi na garin Jos, domin ni na yi project ina daga 1900 zuwa 1990, na yi project ina ya ɗarikan Tijjaniya ta shigo garin. Saboda haka abin da na sani bai sani ba. Research da na yi daga 1900 zuwa 1990, research ina ya kai ɗarikan Tijjaniya ta shigo garin nan. Sai na ce masa Balarabe Daud in ya ɗauki littafi a wajenka da daddare kafin gari ya waye ya gama da shi. A Misra yi karatu, kuma shi ya komar da Ismaila Adam yana karatu a Makka ya dawo da shi Misra. Na ce ga irin qualification ɗinsa, ga irin capacity ɗinsa akan ilimi. Na ce Turaki kuma ya yi karatu a hannun Shehu Malam Yahuza Zaria ne. A hannun Shehu Malam Yahuza Zaria ya yi karatu. Kuma a kansa ya rubuta littafi saboda shi, a sunan littafin Targhibul Ikhwan. Na ce ga Shehu Malam Lawan shi ne marubucin Shehu Malam Tijjani Zangon Bare-Bari, wanda duk abin da Shehu Malam Lawan yake rubuta su huɗu ne Marubutan Shoman Tijani zan uwan bare bare. Me za a faɗa mana wanda ni ba zan iya zuwa in karanta makama a hannun mutum ba? Me za a faɗa mun wanda zan zo ba zan iya karanta diwani a hannunka ba? Ka zo ka ce mun kai ne marji'i na akan luga. Ai bayan da zai yi musharrakan mugarraban. To ta ina zai zamo a ce kai ne malami na bayan abin da nake neman sani ba zan iya samu a wajenka ba? Ka yi mun shirme ko ka gaya mun abin da ba haka ba. Sai Allah ji kan Balarabe da sai ji mala su ka cika cusa wa mutane ruwa a ciki. Sai na ce a kalman da yi ne bai yi ladabi ba, saboda duk kuna zaune. Malam Mutari tun yana shekara 17 yake tafsirin Alkur'ani, kuma a gaban Shawati ko ya karatu shekara 17. A nan garin ba wani gari, ba wani guri da Malam Mutari da aka ce a gaban wani malami ya sake yin karatu. Tun da aka gan shi yadda ya tsiro a haka yake, kuma duk wani fanni za ka koya a wajensa, kyautan da Allah ya mara. Kuma dukkansu da yake magana duk mun yi karatu a hannun shi Malam Mutari. Irin wannan, to ya za a yi a ce malamanmu ba su ne hero ba? Ta ina? Kaga yaudara ne kawai kenan. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. In mutum ya zamo na'am, Eh ƙwarai, eh shine karatun shahada.
Karatun shahada.
To ta yana da karatun shahada da ka kai? Eh, karatun walle walle mafiya yawa satan jaraba a jikin waɗansu a nan suke rubuta abubuwa kafin su zo su yi abubuwa. Allah ke, Allah ke, Allah ke, Allah ke. Malamin malamai ne, gaskiya ne. Za ka fita, za ka ciru bayan ka samu wannan ilimin, sai ka dawo wajen wa kuma sai ka zama a'lamu minhu ko akmalu minhu. Shine wa talib murabbiyan khabiran, ka gani, wa talib murabbiyan khabiran nasihan kamila irfani imaman salihan malikun nafsaka. Ga tsarin yadda ake kina. Wa mun zalika al'alamu al'akamalu wa yatabi huwa sai bi wa mun zalika al'alamu al'akamalu, mafi sani mafi cika. Duk malamanmu kowa a nan je a almajiran Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu a Afirka, wanda aka sani, wanda Shehu Ibrahim ya rubuta musu wasiƙa, shi da su akan sun zamo almajiransa, shi da su akwai wayanda gidan ya rushe, ma'ana ba a iya sanin suwaye ba. An samu a Afirka malamai 528 ne. Kowane malami in ka je ana kiran shi dole, ana ɗaga shi bilbinan da ɗan yatsa. 528 ne. A Najeriya, a cikin Najeriya muna da 110, amma a iya Ghana, a Ghana mutane uku ne, mutane biyu ne ma. Sai wani ya kira ni daga Ghana ya ce mun uku ne, sai na ce ban san su a ukun ba, amma na san biyu. Wanda muke maganan yana da rai yanzu, doctor ne, ya yi research akan. To ni kuma ina da littafin da na karanta komi abin. Na ce masa da wane da wane, saboda sun riga Showman Tijjani da Shehu Malam Mai Hula tafiya. Mutanen Ghana sun riga gamuwa da Shehu Ibrahim da shekara ɗaya. Allah ka ƙara mana imani. Kowanne in ka kira shi a duniya yana amsa sunansa. To irin shehunan mu kenan.
Irin malamanmu kenan. Har yanzu kuma, har yanzu, har yanzu da ribibin shehanan suka yi yawa, amma ba a cikinmu ba ne. Eh, ba a cikinmu ba ne. Ba ribibin shehanai wanda in a Izala ne da Wahabiyawa su ne suke da ribibin shehanai. Amma shehi duk ana faɗa wa mutane a ce maka shehi dan babu ne. Amma muridai muke tafiya, a muridai muke ja, kuma a hakan ake. Shine kuma asalin gaskiya. Allah ka yarda da mu dan annabi. Faqulu, malami ya ce, wa billahi ta'ala tawfiq, gamdakatar ya tabbata ga Allah, wala hadi bi mani ila sawai sabili, shine mai shiryarwa da kyautansa zuwa ga hanya mafi dacewa. Qala, ya ce, fi bahril mawrud fi mawasiqi wal Uhud, ukhidha alaihi al-ahadu, an yi riƙon alƙawari Allah na tasadda litalqini zikri, kar mu toshe, kar mu tsayar yadda za a yi a yi wa mutum riƙon alƙawari ne, saboda manzon Allah ya yi, ya ce ya Aliyu game da ainaika faƙul la ilaha illallah, ya ce la ilaha illallah, ya ce ka ƙara la ilaha illallah, faɗan la ilaha illallah kalma uku. Kaga idan ka zo a yadda kake tafiya haka, la ilaha illallah, ya ce la ilaha illallah, sai maza Allah sai ka sake cewa la ilaha illallah biyu, ka sake cewa la ilaha illallah uku, matakan daban-daban. Duk wani kalma da aka ce ka maimaita shi, to ɗayan yana ya kamata a ce ka yi tafakkurin da ya fi, ka ƙara gane wani ma'ana akan wannan, wancan ma ka ƙara gane ma'ana akan wannan, haka ya kamata. Shine ma'anan jaddidu imanikum bi qawli la ilaha illallah, jaddidu imanikum bi qawli la ilaha illallah. Kuma sunanmu a wajen yan Izala mahukata, saboda me? Saboda faɗan la ilaha illallah. Amma manzo Allah ya ce a faɗa. Za ka samu limamin ɗan Izala ka ce zakiru, an tsokane shi, hankali ya tashi. Ko ka ce ba salafi zakiru, amma mu in ka ce mana zakiru mu ne, haka ne, ba wanda zai yi kyaman ka faɗa mar wannan suna, amma su suna kyama suna ne kuma na maza Allah, domin zakiru ismu rasul, aikin kuma na manzo Allah ne. To aikin yadda abubuwan suke gudana kenan. To ashe abin da yake faruwa akwai ahadi, kar mutum ya kauce ga barin faɗan la ilaha illallah. Wa akhadha al-ahadu, karɓan wannan alƙawarin, wa nanu murtakibuna amran masmuman fil badini, saboda mu mun kama abubuwa murtakibuna, mun hau amran al'amari masmuman wanda yake da guba fil badini, a badini. Yawan faɗan la ilaha illallah shi zai kankare. Astaghfirullah, la ilaha illallah, salati wa manzo Allah shine aikin da yake kankare zunubanka wanda ka aikata su baka san da su ba, baka ma san kana yi ba, kai kana ganin ka daidai kake. To wayannan aikin shine zai kankare baɗininka, shine zai kankare. To ya za ka yi ka kankare ma dama ba nuna maka ba? Kaga za ka yi tashin banza kenan. Kama annana la na'khudhu al-ahada ala ahadin, ba ma karɓar alƙawari wa wani. Wa nahnu na'lamu, mun sani anna fi baladina, a cikin garurukanmu, man huwa aqdamu minna hijratul ula. Mun san kowa yanzu a garin nan, in an ce ka lissafa suwaye malaman da ka sani a level ɗin shekarunka, malaman da ka san malamai a level ɗin shekarunka, in babu a unguwanku a garin ka sani.
Dole za ka ce wane ne, wane ne, wane ne, wane ne, ka duba ka gani ‘yan izala ne? Babu, shigogo ne, babu wallahi. To daga nan sai ka gane, to wane turba ya kamata ka bi, ka bi makoman da wayancin suka bi, ko kuma a ka ɗauki naka ka yi doshi, ka bi gefe, saboda ka kai da wuri. Abin da muka tsinci kanmu a ciki kenan. Allah ya kiyaye mu. Kaga a qadamu min hijratul wula, bal nargabul muridin, za mu kwaɗayantar da muridi fi zalika qadimil hijrati. Kaga a neman ilimi ma ana neman man waye fi yawan shekaru a ilimi. In ka zo gari, a ƙa'ida a tarbiyan malamai, in ka zo gari kana son za ka yi karatun ilimi. Zan dawo muku da wani karatu baya. Hamajan, Allah ji ƙarai, shehinsa sunansa Shehu Tijjani, amma a Gombe, ya ce bai taɓa ganin mutumin da Allah ya ba shi ilimi irin wannan ba. Sai Allah ya masa rasuwa, sai fita zai zo zai je Zariya neman ilimi. Hamajan sai zo nan garin, sai ya samu alƙali Abubakar yana karantarwa da Fulatanci. Sai ce sai ya zaga ya zaga, sai ya zo ya zauna, sai ya ji karatun irin karatun malaminsa. Ya ce ya ɗauki sama da wata bai taɓa nunawa shi almajiri ba ne, sai dai ya zo zauna ya ji karatun, ya ji karatun. Saboda ƙa'idan ilimi ba a son ka je ka fara neman ilimi ka je wajen wancan, ka je wajen wancan a lokaci guda. Ana son ka tsaya ka in ka je ka ji irin wannan karatun, ka ji irin wannan, ka ji irin wancan, saboda kana da haske a ilimi za ka gane da waye fi cancanta ka tafi. To daga nan wannan shine dalilin tsayawan liman Hamajan a nan garin. Wannan shine dalili, ni da shi yake gaya mu. Sai ya zamo ya ce to ai duk abin da yake nema, ai wannan da zai je Zaria zai je ne ƙarshen ta dole da Hausa zamar karatu. To ga malamin da yake karantar da shi akan jonin karatun da ya samu, sai ga duk fanni yana samu a wajen alƙali Abubakar, ba alƙalin Shandan ba, alƙali Abubakar nake son ci. Oh, shi ne, to alhamdulillah. To kaga ashe a nan ake nema. To daga nan bayan ya koma ga Allah sai ya zamo yana tare da alƙali Arabi. Wannan shine har dalilin da Allah ya sa ya zamo limamin garin nan. To irin wannan duk wanda zaka ji in ka same su, zaka same ko ba ƙadiri ko ba Tijjani. Kaga alƙali Abubakar baƙadiri, alƙali Arabi baƙadiri ne, shi alƙali Shandam shi ne Batijjani. To haka abubuwan suke. Allah ka ba mu ilimi albarka. Malaman dai su ne malaman, shine kawai. Iza ra'aynahum, in mun gansu, la taqiduna fihi, ba ma itiqadin wani abu cikin sa. Wani rusulahum lahu qiyaman bi haqqil adabi, za mu miƙa musu mu tsayar da haƙƙi na adabi ma a ahalin ɗariƙi, na ahalin ɗariƙa. Wa hazal ahadu, wannan alƙawari, qad sara galiban alfuqara, da ka same su fakirai ne. Abin da ake nufi faƙiru, ina an ce fakirai ba talaucin rashin kuɗi ba, a su lahajan faƙiru ilallah, mai neman Yardan zatin Allah shi ake kira faƙiru ilallah. Shi ma wannan kalman faƙiru yana da ma'anoni sama da 30 da. Amma ka in an ce mutum faƙiri kawai a tunani wanda bai da kuɗi, talaka, kaza, amma ba haka faƙirun ilallahi ake nufi. Allah alfasiri. Ya khaluna bihi, za a kaɗaita da shi, wa yuridu kullu wahidan, wa yuridu kullu wahidin, kowane ɗaya yana buƙata an ya kuna jami'a fuqara'i baladihi, wato dukkan fakiran garinsa su zamo talamizatihi. Ya za a yi in tseratar da wayannan a cikin runduna su tashi a cikin rundunar manzala, shine manufa. Eh, lani hadiya Allahu laka rajulun wahidun khairun laka min humarin na'am kenan. Eh, duk kowa an ka kalle shi sai ka kalle shi da idan tausayi, ba ka tsitsine wa mutum ba. A duk wanda za ka kalle shi za ka ji tausayinsa ne, kana gan abin tausayi ne kuma gaskiya ne. Domin babu abin tausayi, mu ma muna tausayi wallahi a iya level ɗinmu. Za ka ga mutum billahi azimi ba iya yin salati wa annabi guda 100 100 ba iyawa. Lokacin faɗan garin nan an yi an kusancin nan anguwan, akwai wanda suka zo gidana. To gidana ba bacci da daddare, ana wuridi saboda Allah ya kwantar da bala'i. Ai wani ga ya kai sama da ya kai shekara 40, amma da ya zo ya yi gudun hijira ya zauna a gidana, ƙulhuwallahu 100 ya yi, washe gari ya gudu, ya ce shi ba zai iya ba a bacci a gidana. 100 ya yi, ya ce kuma tun da yake a duniya bai taɓa yin ƙulhuwallahu 100 ba, kuma a cikin bala'i. To wayannan ba abun tausayi ba ne? Ta ina aka fara, ta ina za a je? Ga yara suna zaune suna yin abu saboda Allah ya kwantar da bala'in, amma shi washe gari ya ce shi ba zai iya zama a gidana ba, ya canza gida. Kun bala'in su suka jawo, domin da zunubin al'umma a ciki, da zunubi dan wannan bala'in da ya faru, ai zunubi yana ciki. Allah ya kare, Allah ya kiyaye. Wa ma kaza, duk abin da ya zama haka ne, kana da ashiyahu, su shehanai allazina daraknahum, wanda muka riske su, radiyallahu anhum, Allah ya dada su, bal kana kullu wahidin, kowanne ɗaya yu'azzima akhahu fi gaibatihi, yana girma dan uwansa, kowa yana ganin dan uwansa da girma, ya fi gaibati, a buyansa. Wa hafazu hurmatihi, yana kiyaye alfarmansa. Wa zalika, wannan li adamil fidami ahli asarina an ru'unati ala aidil ashahina. Me yasa a zamanin mu ba a samun girmama dan uwanka musulmi dan ɗariƙa? Me yasa? Saboda mutum bai samu infidami ba, ba yaye shi, ya yaye kansa da kansa ne da ƙarfin tsiya, ba yaye shi aka yi aka ce je ka kai abin da ake so ba. Kowa wanda ya yarda in ya yi firi sai ya ɗauki mayafi, mu a ɗariƙa kenan, sai a yafa, ka yi firi kenan, kai ma ka zamo shehi. To kaga ba in fiɗami aka samu ba, ba je ka ba komai ba, a'a, kawai ka yaye kanka kana ganin ka kai. To wannan yana daga cikin, a cikin muridan 'yan ɗariƙan mu ma suna daga cikin masu tafshiri, wanda bai san abin da ake yi ba, bai gane ma abin da ake yi ba, saboda ru'unatun nafsi, son zuciyarsa, shedan da yake tare da shi bai yi maganinsa ba. Tunda baka yi maganin wani ba, ya za ka iya gyaran zuciyar wani? Ta Allah ya kiyaye. Fa inna man lam yudaf, duk wanda ba ya yi shi ba ala da shekhi, a hannun shehi, to ba samu abin da ake nufi ba. Duk wanda yana hannun shehi ya ɓantare ya kama gabansa, shi ma zai ci shehanta, to an samu damuwa. Allah ya kiyaye. Faman lazimahu galiban, abin da zai lizamce shi mafiya yawa alhasadu, zaka same shi da hasada, wal hikidu, zaka same shi da hikidu fi aqranin, a cikin abokanansa, hubban lil infiradi, saboda so a ce shi ne shi. Hikidu da hasada, duk wanda ya yi haka a ɗariƙa, to gabaki ɗaya bai samu abin da ake nufi da shi ba, to zai zamo hasidu, mai hasada. Saboda dan me Allah ya yi wa wani kaza bai mun ba, babana shine ya cancanta, shi kuma wirasan wannan makamin ba babanka ba ne, gadon babanka gadon riga da gida aka bar ma, amma gadon Allah, gadon manzala aiki ne, aiki ne. Amma gado, ka ci gadon babanka, za ka iya cin gadon babanka, amma ba wulaya ba, ba wulaya ba. Shi wani abu ne Allah yake bayarwa, sai ka yi aikin tukunna Allah ya baka. In ba haka ba, abin da zai rage maka hasada, hikidu, hasada da hikidu. Wannan kuma duk inda mutum ya tafi haka da ka riske shi. Shi kuma babu mutumin da yake damuwa a duniya kamar alhasidu, mai hasada. Manzo Allah ya ce wani mutum ne azzalimi, amma sai ka ga kamar shi aka zalunta. Manzo Allah ya ce alhasidu, mai hasada, shine azzalimin, amma kuma saboda yana yin hasadan ba a san ma yana yi ba, shi ba ya iya bacci. Kullun yana binciken ya aka yi kaza, ya aka yi kaza, hankalinsa a tashe, a dame, kaman shi ake zalunta, amma shi ne azzalimi. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya faɗa wa Shehu Abdullahi, Shehu Abdullahi babban ɗansa, sai da suna Fadima ita ce take gaba da Shehu Abdullahi. Ka san Shehu Abdullahi, Fadimatu yar Shehu Abdullahi ne, amma da yawa ana tsammanin kamar Shehu Abdullahi shine babban ɗan Shehu Ibrahim, ba haka ba. Fadima tana gaban shi, mahaifiyarsu Imam Hassan Cisse tana gaban shi. Ya fita ya je ya ga halin da shehi yake ciki, sai fita neman yadda zai iya yi Allah ya ba shi abin da zai samu. Ya fita ya nemi kuɗi, sai ya zo da roka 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 12, roka 12 da kayan abinci. Aka tsaya a ƙofar gidan Shehu Ibrahim. Ya shigo wajen Shehu Ibrahim, ya ce wa Shehu Ibrahim ga abin da Allah ya yi masa, ga abin da ya zo da shi. Sai Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu sai ce masa, Abdullahi, wannan ba shi ne manufa ba. Sai ya ce, ka san babana mai kuɗi ne? Ka san babana mai kuɗi ne? Shehu Abdullahi kenan. Ya ce, ka tambaya ka ji, duk ‘yan uwana su 16 ne. Ya ce, kowa yana karɓan abu a wajen mahaifina, amma ban taɓa karɓan wani abu a wajensa ba, sai dai in bashi don neman albarka.
Saboda haka wannan kujera ba a gadanta da ilimi, ba a gadanta sai da tsoron Allah da kiyayewa, da wannan ake gadanta. Amma ni ba za ka gaje ni da kyauta ko da wani abu ba, a sai ka gaje ni akan wancan kujera na gyaran zuciya. Shehu Abdullahi, haka Shehu Ibrahim ya gaya masa. Shehu Ibrahim sai ya fita. Wannan mota 12 gabaki ɗaya ya rabe, sai da Shehu Ibrahim ya rabe kyautan su kaf, ya dawo ya shiga cikin gida. Bai ɗauki wani abu ya shiga da shi cikin gidansa. Me ake nuna masa? Dawo ka tsaya akan abin da nake. Dawo ka tsaya akan abin da nake. Shine ainul maqsid. Shine kuma kaga ai an samu Allah, kuma ba a samu wani wanda ya yi bunƙasa irinsa ba an ba Shehu Tijjani ba kun bayansa. Haka abin yake. Allah ya kiyaye. Allah ya taimake mu. Ya kamata in tsaya nan don na ga karatun ya mun da mu tsaya walam akhi ko? To barin gani. Qala walam ya akhi, ka sani ya kai dan uwana, annahu laysa al-maqsud al-ashyaha tariq, ba manufan shehanan ɗariƙa ba ne bi jami'il muridina ala kalimatin wahidatin illa iqamatu sha'airid din fi dawlatil adabi al-batin. Me ya manufansu? A tsaye da kai akan fahimta ɗaya, daular da zaka tsaya, amma su suna aiki ne akan ka gyara baɗininka. Wancan malaman zawahiru suna aiki ne akan zahirinka, wannan kuma suna magana ne akan baɗininka. Rikicin baɗinin kuma ya fi na zahirin. Kama uqima fi dawlati zahirin, kamar yadda aka tsayar da daular zahiri, daular zahiri ya zauna, to daular baɗini ma ta zauna. Liya kamala bi zalika ibadatul muslimina, saboda ibadar musulmai ya cika. Shine qalatul arabu amanna, larabawa suka ce mun yi imani. Qul lan tumin, sai Allah ya ce a ba ku yi imani ba, walakin qulu aslamna, ku ce da kun musulunta. Imani daban, musulunci daban. Walamma yadkhulul imana fi qulubikum, idan imanin ya shiga cikin zuciyanku sai ku ce kun yi imani. Kaga an hada az-zawahir wal bawatin kenan. Alhamdulillah, za mu tsaya nan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadari min qidaril azim. Salatan tabtala babur dawi tasiri an gilakin wa takun biha waliyan wa nasira anta walina wa maulana fa ni'mal wala ni'man nasir wala wala wala. Alhamdulillah. Na ganin in Allah ya so za mu iya, amma ina ganin kaman gobe za mu tafi. Allah kuwa. Dan jirgin yau in ya tashi, da yake ka san aikin haji, manzo Allah sallallahu Allah yana cewa a Qur'ani ko, wa hamil asqalan ila baladin lan takunu balighihi illa bi shiqqil anfusi. Illa bi shiqqil anfusi. Duk mutumin da ya ce maka zai je aikin haji, ya ce maka bai sha wahala ba, sunan shi makareci. Haka Allah ya ce. Dole sai an sha wahala, tunda Allah ya ce dole sai an sha. Duk kauce kaucenka sai ka sha wahala. Illa bi shiqqil anfusi, sai ka ji kaman ba za ka kai ba. To shi yasa yanzu wanda suka tafi jirgin bai tashi ba, sai dai yanzu nan zan yi waya dan sun ce 12 jirgin da ya sauko da yamman nan jirgin yawa, amma sun gama checking, sun gama.